Musallam sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da rahaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da sanar da ku cewa shugabannin asusun nan na ceton ƙasa na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga wajen jama'a 'yan Nijar. Ko a ranar yau ɗin nan shugabannin asusun sun karɓi gudunmuwa daga wajen musamman da farko jami'an tsaro na Garde Nationale da kuma 'yan sanda waɗanda suka miƙa gudunmuwa tasu gaban idon kakakin majalisar koli ta CNSP, Colonel Sahabi Sani.
Garde Nationale du Niger da police su ne sun ka kawo nasu gudunmuwa ga zuwa ga Fonds de Solidarité. Shine bisan shi na ce da suna sun saurari kiran da shugaban ƙasa ya yi, Son Excellence le Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, don zuwa ga wannan gidauniya. Don su waɗannan FDS kin biyu sun taso da nasu kuzari, sun kawo nasu taimako nan ga. Da sunan Général de Brigade Abdurrahman Tchiani muna musu godiya. Ina tabbatar da musu kuma da waɗannan kuɗin za a yi aiki da su ta hanyar da ya kamata.
Muka zo mu ma mu ka gudunmuwanmu ta jimilla 'yan miliyon ta franc CFA. Ƙoƙari ne wanda ma'aikatan ministarkin ne suka yi su ma su ka taimakon su bisa wannan fonkin da ake yi. Muna fatan kuma sauran 'yan Nijar za su tako baya su ma su ka gudunmuwarsu. Muna fatan kuma Allah kama mana, Allah sa mu ci moriyar abin.
Personne âgée na Niger, personne âgée da bakin shekara 60 abin da ya sama. Mun to mu kama ma CNSP aikin da suke na suna ta yi na alheri. Allah kama mana mu duka. Mun gode kuma duka muna da ko ina cikin Niger akwai mutanen mu abin nan ancien personne âgée. Donc abin da mun ka ba da kaɗan ne, amma jika 50 ne mun ka. To Allah ba mu rai lahiya kuma Allah sa mu ƙare azumin ga lahiya.
An ce ɗan ƙasa duka ɗan ƙasa ne, dan shi ne mu ma mun ka taso fami mai dawa garu cigal mun ka ce to haya mu ma mu to mu ba da gudunmuwan mu miliyan 2. Allah ya taimake su, ya tsare su da tsarin shi, ya taimake su kullum, Allah ya ba su sa'a kullum.
Yau mun zo ga sunan inspection Niamey 8, muka tabbato abin da daidai, c'est un geste pour tout le pays. Muka zo muka kawo mu ma abin ganmu, me ake cewa, gudunmuwar mu, voilà, sai sa gudunmuwar mu. Dan ka tunda zancen kasa ne, zancen kowa ne. Abin da muke fata alheri, Allah ya tsare mu kasa, Allah ya tsare mu shugaban mu. Voilà, gudunmuwar miliyan 1 ce muka kawo.
Dangane da wannan gudunmuwa da ake bayarwa a cikin asusun na Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, hukumar rediyo ta talabijin ta ƙasa RTN ita ma ba a barta a baya ba, inda ranar ta yau shugabannin gidan suka yi tattaki a cibiyar asusun domin miƙa gudunmuwar magabatan. Kimanin miliyan 2 na saifa ne suka tattara a matsayin gudunmuwarsu. Su ma ma'aikata ya ku bayi nan zuwa gaba za su tattara tasu gudunmuwar. Ba ni na faɗa ba, babban darakta na RTN Abdullahi Kulibali ya tabbatar da haka.
Wannan tawaga ita ce ta kamfanin rediyo da talabishin na Nijar wanda ta yi niyyar kawowa gudunmuwarta a wannan babban asusu na ceton ƙasa, wato Fonds de Solidarité a turance kenan. Wannan gudunmuwar miliyan 2 ne, amma bayan wannan akwai ma'aikata na rediyo da talabishin, su da kansu za su kawo gudunmuwa tasu ta kansu. To bayan wannan miliyan 2 da na waɗi, akwai rahotanni daban-daban wanda rediyo da talabishin a nan Yamai kuma a cikin karkara da suke yi a wajen huskar aikace-aikace da fond suke yi. Wannan ba biya ba za a yi, amma rediyo da talabishin sun lissawa sun ga wannan kuɗin inda a biya ne zai tashi miliyan 85, amma ba biya ba za a yi. Wannan keto ne shi ma muka kawo domin labu sannu zancen ƙasa ne.
To a can Damagaram kuma an shirya karatun Alkur'ani mai tsarki game da alkunuti a ci gaba da roƙon Allah da ake yi ya ba Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ga dai ƙarin bayanin da wakilinmu Kasum Muntari ya aiko mana daga can Damagaram.
وانصر جيوش النيجر على أعدائهم والحمد لله رب العالمين.
Wannan gagarumin taro na jiya da yau kana a masallacin Lawali Bala Ya haɗa wato hukumomi na bariki, na gargajiya, zaɓaɓɓu na al'umma, shugabanni na ma'aikatu daban-daban, wakilai na huskar farar hula, da wakilai na addini, da wakilai na sandika-sandika, da wakilai na jami'an tsaro, da dukkan waɗansu masu haɗa a ji a cikin wannan jiha ta Damagaram, a ƙarƙashin inuwar gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo da mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru. Ma'ana ɗaya tak ce, kawo goyon baya ga hukumomi na ƙasar nan tamu, musamman majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, a sahun gaba Général de Brigade Abdurrahman Tchiani da kuma firaministan ƙasarmu Ali Muhammad Lamine Zeine. Sannan kuma a ƙara addu'a da yin alƙunutu na ganin wato wannan yarjejeniya da hukumomin ƙasar nan suka yi Allah wadai da ita ta huskar sojawa da mu da ƙasar Amurka ya zamanto ta ɗore, kuma an samu ci gaba, an samu kwanciyar hankali, an bar mu mun gina ƙasar nan tamu dangance da cikakken 'yancin da gare mu da kuma muke kokowa yau dare da rana.
Kenan wannan abin jinjinawa ne, jajircewa ce wadda ba a taɓa yin irin ta soja mu suka yi, saboda haka muka kawo musu wannan goyon baya, muka yi wannan addu'a.
Lokacin da yake jawabi gaban wannan tururuwar al'umma, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo ya yi godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, ya ce bai san irin kalmomin da zai unhwani da su ba don gode ma wannan tururuwar al'umma, maza da mata, yara da manya, waɗanda su kasance tamkar tsintsiya domin halartar wannan sabga a wannan babban masallaci, inda bayan wato an yi sallah an yi kuma alkunutu ta roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara taimaka ma wato waɗannan magabata da ke jagorancin ƙasar nan tamu, sannan kuma Allah kauda mu daga dukkan wani azzalumi da maƙiya da ke neman tada zamna tsaye ba gaira ba saba, dan kawai muna kokowa neman 'yancin mu a cikin ƙasar nan tamu. Gwamnan jiha ya yaba ƙwarai da gaske game da wato wannan kokowa da al'ummar Damagaram ke yi. Ya ce tun lokacin da hukumomi na majalisar sojoji suka ɗauki mulki a ƙasar nan, jihar Damagaram an ga gabas da yamma, gusum da arewa, yadda suke shirya taruka na taron gangami ko jerin gwano ko yin addu'a ko yin wato sallah na neman Allah ƙara tabbatar da kwanciyar hankali, Allah taimaki waɗannan magabata namu. Daga nashi wajen, mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru ya nuna shi ma farin cikin shi da jin daɗin shi, ya ce ta wannan hanya in Allah da za mu samu galaba fiye da yadda ake zato, da Allah maji roƙo ne, Allah maji roƙon bawan shi ne. Don wannan addu'a ita ce makamanmu dare da rana. Za mu ci gaba da kawo tamu gudunmuwa wajen jami'an tsaronmu, wajen magabatanmu, domin Allah hudda mu kumiyar wato waɗannan makiya.
Jama'a, muna ƙara muku godiya, a ci gaba da wannan addu'a domin mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Dukkan barazanar da ake mumu, Allah ya kauce mumu dukkan fitina.
Mu sanar da ku a ƙarshe cewar an gudanar da wannan sabga da cikin tsanaki da kuma fahimtar juna.
Haka zalika a Tanut an shirya irin wannan karatun Alkur'ani mai tsarki game da alkunuti dangane da roƙon Allah da ake yi kamar yadda magabatan koli na ƙasar nan suka buƙata, domin Allah ya raba mu da makiya da magabta daga wannan wuri zuwa wancan, ya kuma tabbatar mu da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa.
Cibiyar nan ta commune urbaine wato ta Tanut, nan ne aka zaɓa domin bikin ƙaddamar da wannan babban zaman taro na kawo gudunmuwa ga dukkan ɗaukacin al'ummar wato yankin Damargu baki ɗaya zuwa ga majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP. A sahun gaba, shugaban ƙasa, shugaban majalisar waɗannan sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP, Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, sannan da kuma firaministan ƙasarmu Ali Muhammad Lamine Zeine. Daukacin al'ummar wato département ɗin Tanut na ƙara nuna jin daɗinsu da kuma farin cikinsu game da zancen Allah wadai da aka yi da wannan yarjejeniya ta huskar sojoji tsakankanin ƙasarmu da kuma wato ƙasar Amurka. Sannan suna ƙara girgiza ma wato magabatan ƙasar nan tamu damtse su ci gaba da tsaye tsayen daka tare da goyon bayan al'ummar Nijar gabaki ɗaya domin tabbatar da 'yanci da kuma samun ci gaba a cikin ƙasar nan tamu ta kowane fanni. Daga bisani an saurari wato mai girma préfet na département ɗin Tanut, commissaire principal Ibro Idrisa, wanda shi ma ya nuna farin cikin shi da sunan wato magabatan ƙasar nan tamu, ya kuma isar ma al'ummar département ɗin Tanut godiya kamar haka.
Bisa ga haka muna kawo muku namu ƙwarin gwiwa saboda ku ci gaba da aikin da kuka yi kamar yadda muke ganin shi yau da kullum.
Daga nasu wajen, maire na commune urbaine ta Tanut da kuma chef de canton na Tanut gabaki ɗaya su ma sun nuna jin daɗin su da farin cikin su kamar yadda za ku saurara.
Kullum za a yi irin wanga taro na soutien, kenan an gama sai a bisan shi, saboda abu ne wanda muke ba gwamnati mu goyon baya cewar a yi kokowa a tare, a tsira tare, a huta kumiya tare.
Alhamdulillahi, muna matuƙar godiya kuma A yanzu ne ake son dama wannan goyon bayan dangance da wannan yanayin da muke ciki na fafutuka na neman 'yancin kanmu. Lalle sai godiya.
Wannan babban zaman taro da ya gudana cikin tsanaki da kuma fahimtar juna, al'umma sun ƙara maimaita goyon bayan su gabaki ɗaya zuwa ga magabata na ƙasar nan tamu.
Prefen gundumar Tawa ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce daga ranar 11 zuwa ranar 16 ga wannan watan na Maris da muke ciki domin ganawa da al'ummar gundumar. Abdulrahman Isaka ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Tawa.
Makasudin wannan ziyara ta shugaban gundumar Tawa Yoni Baje Baji Lambu ita ce a waye ma al'umma talakawa kanu bisa ga tattaunawar da shugaban ƙasa Général de Brigade Abdurrahman Tchiani ya yi a Télé Sahel kwanakin baya. Ya yi rangadi a cikin dukkanin commune guda shidda wanda gundumar Tawa ta ƙumsa, su ne Bambai, Tebaram, Kalhu, Barmu, Takanamat, Afalla. Duk inda ya je, shugaban gunduma Tawa yakan gana da al'umma, musamman ma hakimai, da kai musu saƙon gaisuwa shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP, cewa da Général de Brigade Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi. Ga ma jawabin shugaban gundumar Tawa Yoni Bajiba Jilambu.
Mun je cikin commune commune namu shidda na gunduman Tawa. Lalle mun je mun ga meruka da hakimai da kuma al'umma na kwaminoninmu. Mun gaishe su da ƙoƙarin da sun kai wajen ba da goyon baya na CNSP da kuma ƙoƙarin da sun kai don su saurare mu bisa magana da président ya yi bisa RTN, bisa zaman kasa da wajen biyan bodo, ƙoƙarin da sun kai, da kuma wajen ƙoƙari da su meruka da hakimai sun kai wajen sécurité, shine a kare kasa, kuma wajen kuɗin nan da ake ba da ceton kasa na Fonds de Solidarité da mun ka je mun samu wajen abun da ya kai miliyan 1. Mun ka yi tattauna bisa abun da kuɗin nan ake za a yi da su da kuma addu'o'i da sun kai ta yi.
Mu ƙara jaddada muku da cewa duk inda ya je, préfet yana ziyarar ma'aikacin ne daban-daban na gwamnati, gani da ido yadda suke tafiyar da aiki, kuma yana yabawa sosai, yana galgadin al'umma da cewa a duƙuha ga yi ƙasar nan tamu ta Nijar addu'a saboda kwanciyar hankali da zaman lahiya su ƙara tabbata ciki.
To a yanzu mu karkare shirin da raskunan ayyukan da sojojin nan mazajen daga ke gudanarwa daga wannan wuri zuwa wancan don tabbatar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa, musamman ma yaƙin da suke yi da al'amarin ta'addanci. To game da raskunan ayyukan da sojojin namu mazajen daga suka gudanar daga wannan wuri zuwa wancan tsakanin ranar 21 zuwa ranar 23 ga wannan watan na Maris, mu soma da rundunar Niyya da ke gudanar da ayyukanta a ƙetaren gulbin Isa daga yamma, inda sojojinta daga ranar 19 zuwa ranar 20 ga wannan watan na Maris suka gudanar da wani samame domin tabbatar da tsaro a yankin Dolbel har zuwa iyaka da ƙasar Mali. Shi dai wannan samame babban gurinsa shine kwantar ma al'umma hankali, musamman na yankin Bankilare da ke fuskantar hare-hare na 'yan ta'adda. Sannan kuma ya ba da damar kashe 'yan ta'adda 12 tare da kama waɗansu motunansu guda tara. Sai dai a daidai lokacin da sojojin ke dawowa, wani ayarinsu ya fada cikin wani kwanton bauna da abokan gaba suka yi masa a garin Nasayar da ke tsakanin Tege da kuma Bankilare. Shi dai wannan hari, 'yan ta'addan su kimanin 100 ne suka zo, wasu cikin motoci, wasu kuma bisa motuna, inda suka yi amfani da bama-bamai da kuma motocin ƙunar bakin wake wanda suka farma sojojin namu. A jimilce dai an ƙididdige soja 23 da suka rasa rayukansu a cikin wannan hari, wasu 17 sun samu raunuka, yayin da motoci huɗu sun lalace, wasu hudun kuma an kacancana su kwata-kwata. Bangaren 'yan ta'adda, sojojin na mazajen daga sun hallaka kimanin 30. Wan safake a ranar 21 ga watan Maris kinnan da muke ciki, Shugaban rundunonin sojan Nijar baki ɗaya, Général de Brigade Musa Salau Barmu, wanda ke tare da wata muhimmiyar tawaga da ta ƙunshi jami'an soja, mayya-mayyan jami'an soja, ta kai ziyara inda lamarin ya faru domin ganin yadda al'amarin ya kasance, sannan kuma ta kwantar da hankalin al'ummar yankin tare da kawo goyon baya da jinjina ma jami'an tsaron da ke hilin dagan. Dabra da haka, wani ayarin sojojin da ke sintiri, wato patrouille a Tera, sun kama wani mutum wanda ba shakka an yi imani da cewa yana haɗa baki ne da 'yan ta'adda a yankin. Shi dai wannan mutumin tamkar dillalin zinariya ne wanda yake sauwa daga hannun 'yan ta'adda. Lokacin da aka kama shi, an same shi da wayoyin salula guda biyu da wata jika mai ƙunshi da tsabar kuɗi miliyan 5 da jika 438 na sefa. A cikin jihar Dosso, dangane da ayyukan da rundunar Damisa ke yi, a ranar Juma'a 22 ga wannan watan na Maris da marece, wasu sojojin da ke sintiri cikin ruwan gulbin Isa a yankin Bumba sun fuskanci hari daga wani ɗan ta'adda ɗaya da ya hito daga ƙasar Benin. Wannan hari ya yi sanadiyar mutuwar jami'in tsaro ɗaya, sannan wani ɗaya ya samu rauni. A cikin jihar Tillabéri, dangane da ayyukan da sojojin kundumbala na rundunar Almahaou ke yi, a cikin wannan makon sun yi kame-kamen 'yan ta'adda da wasu mutane na daban waɗanda ke haɗa baki da 'yan ta'addan ana gallaza ma ƙasar nan. A jimilce dai mutum 11 aka kama a yankunan Bondolo, Goloberi, Sabako, Kwaratage, kasuwar Talsho, Mangaize da kuma ƙauyen Timfan. A tsakiyar ƙasa, musamman cikin jihar Maraɗi, dangane da ayyukan da rundunar farauta bishiya ke yi, wata tawaga ta shugabannin jami'an tsaro na gundumar Gidan Rumji ta kai ziyara a sansanin wucin gadi da aka kafa a garin Ɗantiƙa. Babban gurin wannan ziyara ko babban manufar wannan ziyara ita ce su je su ga halin da ake ciki a wurin, su mizanta, su auna, su ga irin haɗarin da ke tattare da shigowar 'yan gudun hijira daga Najeriya. Sannan kuma a duba a ga matakan da suka kamata a ɗauka don tabbatar da tsaro da kuma kwanciyar hankali a yankin. A cikin jihar Agadez, yankin tsaro na 2 da na 8, a ranar 21 ga watan Maris da marece, wani bincike da wasu sojoji da ke Jado suka yi ya ba su damar kama gram 321 na tabar wiwi a cikin wani shago na wata kasuwa. Wan safake kuma, wani samamen har ila yau da jami'an tsaron suka yi ya ba da damar kama wasu mutum uku suna ɗauke da ƙululla 7.5 na tabar wiwi. An kama su ne kusan wani sansani na haƙar zinariya da ake kira Mai Kare da ke da tazarar kilomita 24 da Jado. A cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, a cikin daren 21 zuwa safiyar 22 ga wannan watan na Maris da muke ciki, biyo bayan wasu bayanan sirri da suka samu da ke cewa an ga wasu 'yan ƙungiyar Boko Haram cikin tsibiran Lac Chad, wato tafkin Chadi, da ke shirin kai ma garin Gigimi ko Barwa hari. To nan an tada jiragen yaƙin sama na Nijar waɗanda suka zagaya kuma suka hango wani gungu na 'yan ƙungiyar ta Boko Haram cikin tsibirin Libi Soroa. Nan dai take sojojin yaƙin saman suka buɗe musu wuta, aka kuma kashe 'yan ta'addan da dama tare da hallaka kayayyakin aikinsu. To kamin hakan, biyo bayan wani fashi da makami da aka yi a yankin Baramdowi, an tura wasu jami'an tsaron domin su je su tabbatar da hakikanin gaskiya abin da ya faru. To sai dai sun fuskanci hari daga wasu 'yan bindiga guda uku da ke kore da garken shanu 38 da suka sato. Nan take dai jami'an tsaron sun mayar da martani, inda suka yi nasarar hallaka ɗaya daga cikin 'yan bindigan, sannan kuma suka kama wasu biyu da bindiga guda AK 47 da chargeur da kuma harsasai, wato kartushi 18. A ranar Juma'a da marece, wasu jami'an tsaron da ke sintiri a kewayen garin Difa sun yi nasarar kama wasu mutum 10, dukkansu 'yan wata ƙasa ta waje, waɗanda kuma ake zargin suna da hannu ko kuma suna da haɗin baki da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Ya zuwa yanzu dai waɗannan mutanen guda 10 dukkansu an miƙa su ga hukumomi domin gudanar da bincike a kansu. Dabra da waɗannan ayyukan na samar da tsaro na yau da kullum da sojojin ke yi, a wani share ɗaya sun gudanar da ayyuka domin ƙarfafa dangantaka, mu'amala ta girma da arziki tsakanin sojojin da kuma sauran jama'a talakawa. Dangane da haka, sojojin sun raba ma iyalai 63 na garuruwan Gyambala da Desa da ke cikin jihar Tillabéri kayayyakin abinci, musamman ton 1.5 na shinkafa. Haka zalika, makarantar koyon aikin likita Institut de Santé Nitingale ta Gaya ita ma ta taimaka ma jami'an tsaron gundumar Gaya da waɗansu kayayyakin abinci. Saboda haka, ya ku 'yan ƙasa, ku san da cewa samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa na shaƙe a zuciyar jami'an tsaron ƙasar nan. Kuma domin sauke wannan nauyi suna buƙatar haɗin kai da goyon baya daga dukkan 'yan ƙasa. Dalili kenan ma ake son ku riƙa ba da labarin duk wani abun da kuka ji ko kuka gani wanda ba ku yarda da shi ba.
Idan kun yi haka, to kun taimaka wajen samar da cikakken tsaro a cikin ƙasar nan. An ware muku layi da kuke iya kira kyauta dare da rana domin ba jami'an tsaron labari. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83. To masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, a sha ruwa lafiya.